Wannan da kuke kallo a saman kaina, wannan shine dashboard na Audiomack nawa. Audiomack, na san da yawan kuma wasu ba su san ta ba, wasu kuma sun sani. Audiomack music streaming platform ne. Wato platform ne da ake ji ake sauraron waƙa kamar irin su Boomplay, Spotify da dai sauransu. So a ciki daman na gaya muku ba wai iya Facebook ba ne kawai ke da tsarin monetization. Kowace social media tana da tsarin nata monetization ɗin, sai dai za ku iya ganin na wata ya bambanta da wata ko kuma na wata ya fi sauƙi. Wanda a wannan lokacin kusan zan iya cewa na Facebook da ya fi na kowace social media wahala. Duk da dai su ma idan kana ƙoƙari kana providing ɗin original content za ka dace. Amma mu ci gaba da abin da muka ɗauko. A wannan watan na samu sama da dala 20 a wannan account ɗin, duk da wannan watan ɗin bai riga ya ƙare ba domin in tabbatar da ga abin da na samu. A watan da ya gabata, wato watan Disamba, na sami dala 25 a cikin wannan Audiomack account ɗin nawa. Kuma kun ga Audiomack ɗin nan followers ɗinsa gaba ɗaya 2,000 ne. So imagine, ya kuke tunanin a ce yau followers ɗin Audiomack ɗin nan ya kai 10K followers, nawa kuke tunanin zai iya samarwa? Sannan ku duba ku gani, Audiomack social media ce da take biya sosai, sannan tsarin monetization ɗinta na da sauƙi domin criteria ɗinsu ba mai wani wahala ba ne. Abin da ake buƙata kawai followers ɗinka su kai mutum 100. Bayan followers ɗinka, abu na gaba da ake buƙata, ana buƙatar ya zama ka samu stream 50,000. Bayan nan abu na gaba da ake buƙata shine ya zama ka yi authenticator, sai kuma eligibility na country naka, wato ƙasar da ta cancanci monetization. Amma kar ku samu damuwa, Najeriya mu eligible country ne Najeriya a cikin Audiomack. Ba mu da matsalar komai da komai. To kar ku damu. Abin da dai nake so ku yi min a wannan bidiyon, ku yi min sharing ɗinsa, ku yi liking, ku yi sharing, so that hakan ne zai ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ganin na ci gaba da wannan himmar da na ɗauko domin warware muku kowane monetization da yadda za ku fara tun daga matakin farko har zuwa ƙarshe. Kar ku ce wannan na mawaƙa ne kawai, har wanda baya waƙa kamar dai ni. Ba na waƙa gaba ɗaya, ban taɓa yin waƙa ba, amma ina saka waƙoƙi a Audiomack. Na san da yawan ku za ku yi tunanin haka, ta ina nake samun waƙa? Kar ku damu, zan warware muku sirrin. Zan warware muku ba tare da kun taɓa zuwa studio ba. Kar ku damu, za ku yi komai za ku samu.
Kar ku manta ku yi mana sharing.